والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sako ga wanda suka saki kaset abinda ya shafi Malam Jafar, Allah ya ji kansa, kuma jami'an tsaro sun fara aikinsu kuma suna aikinsu. Waɗannan mutanen muna da original makiya, shine Boko Haram da 'yan Shi'a. Su ne suke kin ahli sunna, kin karewa, kar su fake da wannan kiyan da siyasa. Mu ankura lokacin da aka kashe Malam Jafar, hukuma ta yi ƙoƙari ta kwanta da fitina da mutanen kirki ɓangaren ta kare. Amma fake da siyasa da wani adawa ɓoye cewa za a kashe zuriya manzan, za a kashe zuriya Malam Jafar, to ba ƴaƴansa ba, ku kashe kajinsa, ku gan sakamako abin da zai biyo baya. Ba nan ba, ba Najeriya ba, duk wanda yake da kaikai sunna ko ba Najeriya yake ba, in ka tabba malamin sunna ususa zalintar da aka ma Malam Jafar, bismillah ga firi ga mai doki. Kuma muna gaya ma 'yan siyasa, kasati ma da man Jafar ya yi kafin mutu, ba ya yi ne don kiyayya kan mutane. Akwai kasatin da ya yi lokacin Obasanjo, 'yan siyasa sun tashi suna amfani da wannan kasatin kama Jafar yana ki Waziri Adamawa ne. Waziri Adamawa ya haifi Jafar, dan wamu ne, musulmi ne, jagora ne, mutum ne na gari. Balma ina so duk abin da ake faɗa da Jafar ya ce bai saba ma da shi, bai na mai san shi ba, sun saba. In ba su sai da kaset, duk kaset da man Jafar ya yi bayan ya mutu ba shi da hakika na abu lokacin ya fade shi, zan doki doka a kansa. Don kaset da ake yadawa game da Wazirin Adamawa, Wazirin Adamawa baka shiga tsakanin da ubangijinsa. Wannan mulkin da man Jafar yake mangana kai abin da aka yi, akwai abubuwan da kuma da ya biyo daga baya. Kaddara ma abin da aka faɗa an faɗa. Wazir Adama yana gama wannan mulkin, ni gano ne tura. Akwai wani almajiri na masoyi na kira Shehu Buba, yake ce waziri na sai tafi umra, amma baya sai je umran nan, irin abin da Laraba suke yi na shirme baya so a sa manya su karɓe shi. Muka je jami'a Islamiyya, muka gaya jami'a guda wanda wannan jami'a na duniya ne. Waziri ya tashi daga Ramadan a nan 16, aka ba shi dama da jirginsa ya sauka Madina, aka tare shi da mota 8. Duk waɗannan waziri na sani ji abubuwan da ya na kurakure ma lokacin Obasanjo Allah ya yafe masa. Ya je umransa, ya yi umra duraren da ake sa mutum a Madina nuna masa. Sannan aka masa waliman da ba taba masa ba ba Shagari ba jami'a, inda Laraba suke ji da izansu suka ma waziri wannan walima. Don haka abin da ma Jafar fada da yana na dare zai ganye wannan kalma, ma waziri bai doki wannan magana.
Kuma ba su yau ba su gobe ne, kowane umra waziri na zo yana musulmi ne, jagora ne. Amma doki kasati da ya wuce an ga siyasa da shi a ci mutunci mutane wanda makiyanmu mun san ko suwaye ne, sun kashe man Jafar mun shiru. To wannan dai alhamdulillah jami'an tsaro sun farka kuma suna aiki, sun farka suna aiki. Kan ku sama na alu sana mahaukata ba ne a ta kashe mun shiru. Bismillah, ko kaji man Jafar ku zo ku kashe shi. Wazir bai ɗauki man Jafar abokiya da bai ma saba da shi ba. 'Yan siyasa a yi siyasa daban, amma ci mutunci wanda ya mutu har a ce za a kashe shi, mun muna sani makiyanmu ne suke fake da siyasa. Makiyanmu kuma mutum biyu ne, 'yan Boko Haram, 'yan Shi'a. Muna kira shugaban kasa a kashe ahli sunna tafi zero bai taso ba, ba nan ba ko waje ne ba za a yi shiru ba. Lokaci yayi mu ɗaliban ilimi, waziri namu ne, waziri cikakken musulmi ne, jagora ne, Tinubu namu ne, danwanmu ne, muna karrama su, Allah ya ba su nasara. Amma cin mutunci a shiga da siyasa a cika ci mutuncin wani ba namu ba ne. Mun gode ma jami'an tsaro da suka farka suna bincika wanda yake wannan abu, kuma Allah ya nuna mana shi ya zo ya kashe ko kaji ma Jafar ne, ya ga matakin da kuma za a gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.